Assalamu alaikum wa rahmatullah. Barkanmu da wannan lokaci. A bidiyon mu na yau, insha Allahu, za mu nuna muku wata sabuwar hanya da ake depositing ɗin naira a cikin Binance. Wannan hanya sabuwa ce, ba a daɗe da fara ta ba, so shine muka ga ya kamata mu sanar da 'yan uwa da wuri. Sannan muna roƙon ku, kafin mu shiga cikin bidiyon namu, a daure a yi mana subscribing, sannan a yi mana liking, sannan a taɓa ƙararrawa domin samun sababbin shirye-shiryenmu, sannan a yi sharing ga sauran mutane. So ga wani guri nan da za ku ga an rubuta wato deposit naira, wato deposit NGN. So wannan za ku ga sabon update ne da Binance suka kawo shi, wanda idan mutum ya taɓa shi zai buɗe kamar haka. Gashi nan na taɓa shi, za ku ga ya buɗe yana loading. So gashi nan yana loading, sai mutum ya jira shi, ko in ce sai mu jira shi ya ƙarasa buɗewa. So ba wani daɗewa yake sosai ba, ya danganta da network. So za mu ɗan jira shi ya ƙarasa buɗewa. So da ya buɗe, za ku ga ya kawo ka option kamar haka. Za ku ga akwai na farko inda aka ce transfer, sai kuma na ƙasa na wallet. So kowanne in ka zaɓa, duka na cash link ne, wanda waɗanda suke amfani da wato da bundle sun san wannan cash link ɗin. So za ku ga na yi ticking na farko. So kowanne da ya danganta da wanda mutum yake zaɓa. To ni bari na zaɓi wannan na farkon. So kawai sai na taɓa nan gurin da aka rubuta continue. So akwai gurin da suke bayarwa mutum ya adding ɗin account number ɗinsa wacce zai dinga transfer, ko kuma in aka yi mai transfer. So already na riga na sa. So a nan gurin za su fara tambayar mutum kafin ya karasa cike nan gurin ya sa gaba. Za su ce mutum ya sa account number ɗinsa idan mutum sabo ne a wannan gurin. So in wannan pejin ya buɗe, za ku ga already, za ku ga gashi nan sun ce mun canza account number. To na riga na yi adding account number na ne. So nan gurin da kuka gani, za ku ga nan inda mutum zai sa, kun gani wajen account number. So na riga na sa, amma zan iya canza account number idan na ga dama. Za ku ga kowanne banki ne, sai mutum ya zaɓi bankin da yake so in suka kawo ka wajen sa account number. So a nan gurin shine inda mutum zai sa wato adadin abin da zai yi depositing. Za ku ga gashi nan daga 1,000 ne zuwa miliyan 2. Za ku ga, kun gani. So iya abin da mutum zai iya depositing daga 1,000 har zuwa miliyan 2 mutum zai iya depositing. So bari na sa 1,000, zan yi depositing na 1,000 a cikin wallet ɗina ta Binance. So kun ga gashi nan na rubuta 1,000. So a ƙasa ga guri nan da aka rubuta continue ɗin nan. So kawai sai na taɓa nan gurin continue ɗin nan. So zai tafi da ni page na gaba. So gashi nan ya tafi shi ma. Kamar yadda kuke gani da ya danganta da network ɗin ne, ina ga bai da sauri. So idan mutum yana da network mai kyau, da wuri zai buɗe mai yawa. Gashi nan ya buɗe min, ya kawo ni wato next page, inda za ku ga gashi nan merchant merchant ne, kamar dai irin yadda ake yi a P2P. To amma shi wannan na cash link ne, wanda in dai mutum yana amfani da bundle, so zai san wannan cash link din yadda ake P2P, kusan irin yadda ake a bundle ne. Za ku ga shi ma irinsa ne Binance suka yi launching ɗinsa, mun ce suka yi wannan ɗinsa. So za ku ga gashi nan, za ku ga ga merchant nan kala kala. Kowanne idan kana so za ka ga wato detail ɗinsa. Kun ga kamar wannan, ga sunan tsuke, ga ₦100 nan shine charges ɗinsa, sannan kuma ga trade da ya, sannan ga percentage ɗinsa, sannan kuma ga minute da zai yi ma za ku yi trading a minute ɗin. Shi ma wannan ga nasa detail ɗin. So duk in mutum ya shiga zai ga gashi nan, kowanne za ka ga da detail ɗinsa kamar yadda dai yake a P2P. So shi ma wannan za ka ga sun sa ma, sai ka zaɓi merchant da kake so. So ga su nan, za ku ga ga wani nan, wato Abdullahi 50 ɗin nan. So idan ina so zan yi trading da wannan, so gashi nan za ku ga zan taɓa shi. So gashi nan na taɓa shi, sai ya sa min, gashi nan na taɓa next. So gashi nan ya tafi. So yanzu zai buɗe min wato account detail ɗinsa inda zan shiga na yi masa transfer. So ga account detail ɗinsa nan, zan tura mai 1,000, shi kuma zai sa min 900 a Binance ɗina, tunda kun ga charges ɗinsa ₦100 ne. Shi ma za ku ga duk yawanci in mutum zai sa 1,000, ₦100 ne. Shi yasa na ce bari na gwada 1,000n. So kun ga ga account detail ɗinsa nan wanda zan kwafe su. Kun ga ga account detail ɗinsa. Sannan kuma a nan gurin in zan kira shi, nan kuma wajen chatting ne idan na ji shiru. Nan kuma in na tura mai kuɗin sai na sa paid. Sai kuma ina son cancel, ga gurin cancel nan in mutum baya son ya trading. So yanzu na kwafi account number ɗinsa, zan shiga cikin Kuda Bank ɗina. Gashi nan na buɗe Kuda na. So zan shiga sai na mai transfer kamar yadda kuka gani. Zan tura masa 1,000, shi kuma zai sa min 900 a cikin Binance ɗina. So daman na riga na kwafo account number ɗinsa, kawai sai na shiga wajen bank detail ɗina, sai na yi mai transfer. So kun san Kuda suna da wani tsari, suna da ba a iya screenshot ko kuma wato mutum ya recording. To za ku ga black za ku gani. So amma na san duk wanda suka san yadda ake amfani da Kuda za su sani. Kuma ba sai Kuda ba, kowanne banki ma duk ɗaya ne. Kawai transfer za ka yi mai, amma ka tabbata sunanka ne da.
Da kake amfani da shi a Binance, da wannan sunan za ka yi mai transfer. Gashi nan na yi pasting, akwai wani nambobi da aka sa, so na sa su a cikin wato transaction remark. So gashi nan na tura mai. So kamar yadda kuke gani, gashi nan zan dawo wato kan wallet ɗina, tunda na riga na tura mai. Kun gani, na yi confirming cewar komai da komai daidai ne. So gashi nan zan ƙara dubawa na gani. Na ƙara komawa cikin Kuda Bank ɗina, zan duba na ga successful na transaction ɗin. So gashi nan, transaction successful. So yanzu bari na dawo nan gurin. So tunda na riga na tura mai, ga gurin nan da aka rubuta "I have made the payment" ɗin nan, kamar yadda dai ake, kun gani, "I have the paid". So idan mutum ya riga ya tura, sai ya taɓa. To na riga na tura mai, yanzu kawai zan taɓa nan gurin. Gashi nan na taɓa. Again sai na ƙara yin confirming. Za ku ga sun ba da wani notice, mutum ya tabbatar yana da screenshot na abin da ya so za ka iya screenshot, ko kuma idan bank ɗinka suna da receipt, ka tabbata kana da shi in case, sabida ko da za a samu matsala da wannan evidence ɗin, za ka je a yi ma dawo ma da kuɗinka. So in mutum ya karanta duk zai fahimci abubuwan, ba wani wahala ne da su ba, duk dai ga sanan. So idan ka riga ka gama karantawa, ka yarda da dokokin, kawai sai ka taɓa inda aka rubuta, gashi nan na ƙasan nan da na ticking, kawai sai ka ƙara sa "I made the payment", wato I have paid. Gashi nan na taɓa "I have paid" ɗin nan, so ya tafi. So yanzu zan ɗan jira shi. Gashi nan zan ɗan jira shi, da ya ga alert zai saka mun. Yauwa, gashi nan kun gani ya saka mun, gashi nan "payment sent". So shikenan, yanzu ya riga ya turo mun 900 na a cikin wato wallet ɗina na naira, na NGN ɗina na Binance. So kun ga gashi nan, daman da ya turo za ku gana an rubuta ma "Your deposit was sent". Gashi nan za ku ga an yi ticking in bold, kamar yadda dai Binance suke yi dama a cikin Binance ɗin ne. So kawai sai na taɓa close ɗin nan. Na taɓa close, zai dawo baya gaba ɗaya. So zai nuna min wato history na transaction ɗin. Zai tambaye ni ko na shiga history ko kuma na shiga wato wallet. So gashi nan yana ƙoƙarin buɗewa. So kun gani nan, mutum nan zai fara kawo mutum, gashi nan "Deposit order submitted". So an riga an gama komai. Idan ina so na shiga history, ga guri nan da aka rubuta "View history". Idan kuma view wallet ne, gashi nan. So amma yanzu bari na fara taba na farkon nan, tunda shi suka yi wa highlighting. So sai na fara taba shi, sai na je na ga history na depositing din da nai. So gashi nan na taba shi. So za ku ga gashi nan deposit dina. Kun ga history na deposit na shi wannan NGN din. Gashi nan na yi attempting sa 1,000 so biyu, na yi cancel. So ina sanar na yi cancel, shi isa suka samu haka. Za ku ga yayi failed. So gashi nan, wannan shine wanda na transaction successful. So gashi nan na dawo baya, na taɓa back. Yanzu sai na shiga wallet kuma. Na shiga wallet, shi ma za ku ga ya kawo ni cikin wallet ɗina. So bari na taɓa spot. Na taɓa spot, sai na shiga, zan ga gaba ɗaya coins da nake da su, tunda kun san har naira ɗin da waye da waye duka anan, har currency da wato fiat ɗin duk anan ne. So in na ga za ta ban wahala wajen searching, kawai sai na taɓa nan gurin wato search ɗin nan, kawai sai na sa NGN. Gashi nan na taɓa wajen search ɗin nan. Yanzu kawai zan rubuta NGN. So za ku ga Najeriya ta fito, gashi nan NGN. So kun ga gashi nan na taɓa. So wannan shine amount ɗin da na depositing yanzu akan Binance ɗina. Kun gani, cikin sauƙi ba tare da na sha wahala ba. Gashi nan na yi depositing ɗin 900 naira. To ko dubu nawa mutum yake so, wannan hanyar da ita zai bi ya depositing ɗin naira account ɗinsa, sannan ya je ya canza ya zama USDT, ya je ya P2P ya cire kuɗinsa. Kamar yadda kuke gani, wannan hanya ce mai kyau wacce za a samu alkhairi a cikinta. So gashi nan yanzu na riga na dawo baya. So kun ga yanzu na yi depositing ɗin naira a cikin account ɗina na Binance. Wannan hanya ce mai sauƙi da mutum zai yi depositing ɗin naira a cikin Binance ɗinsa. So a nan za mu dakata, sai kuma wani lokaci. Sannan muna ƙara roƙonku, idan mutum sabo ne a wannan channel tamu, ya daure ya mana subscribing, sannan ya taɓa ƙararrawa domin samun sababbin shirye-shiryenmu, sannan ya mana liking, saboda liking yana ƙara mana ƙwarin gwiwa sosai, sannan a yi sharing ɗin ga sauran mutane. Mun gode, mun gode. Allah ya ba mu sa'a, amin.